Adalci na jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, ya yi jawabi kuma ya ce baya so nakasassu su je kan hanya suna bara, kuma yana so su yi zaman kansu. Saboda haka abin da yanzu yake faruwa shine mai girma gwamna ya ce in ba kowane makafo naira 15,000 na shekara ɗaya faraf. Yanzu abin da muke nan shine makafi 746 muna ba su 15,000 gaba ɗaya na shekara za mu ba su. Wannan kuɗin da ana ba su kuma ba wai su je su yi watan da su kashe ba ne. Wayansu su suna yin turare, wayansu suna yin saka, wayansu suna yin wayansu sabulu sabulu. Already kuma a nan wajen kun ga an yi renovating nashi, an yi training nasu akan wayannan abubuwa. Shine ya ce to akan su zamna haka, baya so su yi wannan. Kuma mu yi musu jawabi yanzu nan gaba duk wani makafon da muka gama akan hanya ko wani nakasashen da muka kama akan hanya, za mu kai shi kotu, za mu gaya police commissioner ya kama, mu je a gudanar gaban kuliya. Saboda haka wannan kuɗin za a ba su na shekara ɗaya ne gaba ɗaya, kowane wata insha Allah. Abin da ya sa su ma makafi muka ba su direct a hannunsu shine su buɗe account su je su shiga cikin banki zai musu wahala. Amma mutanen leprosy, guragu, su ma 262 already na riga na sa kuɗin 15,000 account nasu. Disable mutanen da haka, wancan kuma yan leprosy disable haka 515, sun ba mun ba su naira 15,000 ba, su riga sun zama account nasu. Matashi 2,862, da muna ba su 30,000 30,000 don yanayin rashin kuɗi da wani ba. Gwamna ya ce yanzu farat mu ɗauka 15,000 mu ba su. Su ma yanzu kowa ya samu kuɗinsa account. A baya da haka, mutanen da suke ƙananan sana'un da ya tashi daga junction na Custom Roundabout da ya tashi zuwa flyover, 1,267, su ma gwamna ya ce in ba su naira 25,000 biyar, dubu ashirin ashirin ashirin. Mutanen da kuma suka tashi daga roundabout na Doki ya je Baga Road, su kuma adadin yawansu shine 1,956. Gwamna ya ce su ma mu ba su naira 20,000 ashirin, wato kuɗi naira miliyan 75, wanda yanzu ma yana hannuna. Insha Allah muna gama wannan za mu je su ma mu duka ba sanin kowa ne. Kafin wannan kuma daga roundabout na Doki har zuwa sabon sabon mun kashe kuɗin miliyan kusan naira dubu miliyan 500, mun ba mutane naira 50,000 50. Wannan kuɗin da muna bayarwa, gwamna ba wai ya ba mutane su je su yi watan da ne, an ba su ne su yi sana'a su tashi. Wallahi yanzu a tashan Bama lokacin da muka raba naira 30,000 30,000, akwai mutanen da yanzu sun tashi, mun je mun gansu, wani yana da buhu 5, wani yana da buhu 6, amma da sai an bashi albasa ya sayar ya raba riba. Saboda haka ya ba mu kuma gwamna ya ce a cikin wata 3 mu dinga measuring, muna gwada mu gani mutanen da muka ba su kuɗaɗen nan sun yi amfani da su ne ko ba su yi ba. Idan ba su yi amfani da su, za mu cire su a cikin wannan beneficiary. Saboda haka kusan biliyan 1 da naira 50,000 abin da gwamna ya rage ya raba cikin wata 6 nan don talakoki su samu abin yi. Saboda haka ina aiki da kakkaran lafazi, kar mutane su je mu fara kama kutaro ko guragu akan street su ce gwamnati bai musu adalci ba. Gashi muna biyan su kuɗi, mu yi train nasu aiki, jama'a su shaide mu. Idan muka kama su akan street light, Lagos Junction nan wajen filin polo, ko ina ma dai muka kama su akan street light, za mu kai su kotu, kotu ya gudanar.